Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na 13. Dole ce ta sanya ni yin haka, yayi Dija. So aka yi a wulaƙanta ni a bani kunya. Shi yasa na aiwatar da hakan ba tare da shawarar ku ba. Abba ya furta cikin ladabi. Me kake son sanar da mu? Shin iyayen Hafiz ɗin ne suka ce sun fasa auren ko me? Numfasawa ya amsa. Kusan hakan ne, domin jiya misalin ƙarfe 9:10 na dare, ubansa ya kira ni ko amsa sallama ta bai sami ba. Ya soma ci min mutunci wai jininsa ba zai auri ɗiyar ɓarawo ba, don kada ya zo ta haifa masa jikoki ɓarayi. Sunan zuri'ar su ya ɓaci a idon duniya. Da haka maganar aure sun janye. In na ci sunar na in ni na ci sunar in ni na ci sunar na Habibu, to na ɗaurawa ɗiyata aure gobe gobe ba jibi ba. Shiru ne ya ratsa wurin. Abu ya ci gaba, yadda kuka san sukar mashi haka kalaman suka soke ni. Shine dalilin da yasa daren jiya na yi ta zagaye a falona ina neman mafita ba tare da kowa ya ji maganar ba, har zuwa lokacin da Amira ta shigo ta same mu. Saƙon da na karanta a wayarta ne yasa na gano wanda ya dagula lamarin, wato Barista Ƙil, kuma a take na ji zuciyata ta aminta kan ƙudurina kuma burin Sa'adiya. Dalilin da yasa kenan na yi gaban kaina, da fatan za ku gafarce ni. Kuma ina roƙon ku da ku taya ni bawa yayi Hamza haƙuri bisa lamarin. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Umma ce ta soma magana, Allah ya biya ka da tarin alkhairori Habibullah. Abin da kai shine daidai kuma muna bayan ka. Murmushi ya saki dan ya san dama Umma ta fi kowa son hakan ya kasance, sai dai kawaici kawai irin nata na Fulani wanda ke tauye ta lokuta da dama. Kallon Ami Abu yayi ya kanne mata ido ɗaya, ta watsa masa rara sannan ta ce, ni ma ina tare da kai, amma ina neman alfarma dan Allah kada a kuma dukar man ɗiya. In ba za a lallaɓa ta ba, to a bar ta ta ci da jimamin auren dolan da aka yi mata. Yar dariya Abu yana mai ficewa don komawa wurin bakinsa. To ni ma in koma wurin kula da baki ko? Ke kuma sai ki zauna kula da ɗiyarkin. Umma ta faɗa hakan cikin zolaya. Marmashi Ami tana mai zama bakin gadon ta ce, ni ma yanzu nan zan fito dan barcin nata zai ɗauki lokaci kafin ta farka. Oke, Allah ya tashe ta lafiya. Amin yaya. Direct Umma wurin su Amila ta nufa, ta yi ta bata baki tare da ƙawayensa. A ƙarshe ta tabbatar masa da cewa duk wanda aka raba shi da masoyinsa dole ne ya shiga wani hali, don haka saki jikinsu su gabatar da walimarsu, ita ma za ta warware ba da jimawa ba. Abin da dai take buƙata a gare su shine addu'a akan Allah ya sanya zuciyarta ta karɓi zaɓin iyayenta hannu bibbiyu. Maganar Umma ya sa ƙawayen sakin jikinsu, yayin da Amila ita ma ta saki nata, amma ƙasar ranta cike take falla tausayin 'yar uwar nata. Habibu, na ji dukkanin bayananka kuma hakan da kai ya faranta min rai. Sai dai shi yaron da kake zargi a kan shi ya ɓata lamarin. Shin shi ɗin ɗan gidan waye? Kuma waye ya sanar da shi labarin ibtila'in mu? Dan na tabbata dole sai ya samu jagora sannan zai san labarin da ya faru kimanin shekara 23 da faruwarsa. Ai yaye shi ɗin ɗa ne ga munafikin nan Alhaji Haladu. Haladu, shin yaushe ya dawo garin Kaduna? Ni kaina yaya ban san lokacin ba. Dalilin sanin yana garin Kaduna shine sanadin wani saƙo ne da ya turo wa Amira da ya ɗaga min hankali matuƙa. Shine na soma bincike har na gano ɗan Alhaji Haladin ne shi, kuma ya jima da dawowa garin. Ba shakka barewa ba za ta yi gudu ba, ɗan ta yi rarrafe. Ai yayi da biyu na kama shi, so nake uban nasa ya zo har inda nake. A lokacin zan wulaƙanta su san raina ko na huce masifar da ya sanadin jefa mu. A'a Habibu, bana goyon bayan ka akan ka wulaƙanta musulmi ko ma wanda ba musulmi ba, tunda dukkaninsu halittar Allah ne, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya hani da aikata hakan ga ɗan musulmi. To shikenan yaya, na bar shi da Allah, amma wallahi sai yaron sa ya san ya taɓo gidan rina. Marmashi Abba ba tare da ya ce komai ba, dan ya san tunda ya rantse to ya san nasiharsa ba zai taɓa tasiri ba. Yau Habibu, yanzu ya kake ganin ita Amira za ta ɗauki lamarin in har ta ji dalilin watsewar aurenta da Hafiz? Kuma wane bayani za ka yi mata da za ta gamsu? Abba ya furta hakan cike da damuwa. Shiru Abba ya shi ma cike da damuwa, zuwa can ya sauke ajiyar zuciya ce, ina ganin abin da ya fi kawai bayani zan yi mata tiryan tiryan yadda lamarin ya faru a baya. A'a Habibu, kada ka yi haka, ka dai samo wani hanyar amma ban da wannan. Cam yaya, insha Allahu zan san bayanin da zan yi mata wanda za ta gamsu. Madalla, hakan shi yafi. Kuma na ji an ce ka doke ta ko? To don Allah kada ka ƙara dukanta, domin an yi mata laifi, don haka dole ne a lallaɓa ta. Dariya saki yana sosa gemunsa ya ce, na san Aminsu ce ta kawo ma rahoton dukan nan. Shi ma dariya da ya yi amsa, to ba ita ba ce, yayar Khadija ce.
Au, mantawa ne fa, ka girma Dija. Miƙewa yana ci gaba da dariyar, ya nufi hanyar fita yana cewa, Allah ya ba ita bace ba, dan na san kawaicinta ba zai taɓa barinta ta ba da labarin ba, kuma ai yayata ce tun daga gaba take ga matata kuma matar babban yayana. Daga inda yake zaune ya ce an gaida Habibullah wanda ya gama karantar halin Dija ciki da bai. Cike da dariya ya fito zuwa gidansa sosai. Ya yi mamakin yadda yayan nasa ya amshi lamarin cikin sauƙi, abin da bai yi zato ba. Tunda aka ɗaura auren Adam ke neman layin Asim amma bai samu ba. Haka Aliyu da Abdul suma duk sun nemi layin nasu amma sam ya ƙi tafiya. Haka nan suka ci gaba da gudanar da shagalinsu amma ba wani armashi dan amaren nasu ba sa cikin walwala sakamakon ganin halin da 'yar uwar tasu take ciki. Amira kan ba ita ta farka ba sai misalin ƙarfe 9 na dare, kimanin awa 6 ta ɗauka kenan tana sharar bacci. Da Salati ta farka kuma cikin gunjin kuka, Ami ce ta tashe ta zaune tana share mata hawaye. Kankame amince tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ya salam, shin mama na wai ba za ki haƙuri haka nan ba? Ko so kike nima in soma kuka? Girgiza kai ta murya ta adashe ta ce ki taimake ni Amina. Kiman allurar poison in koma ga mahalicci na kawai ya fi min zama matar yaronki. Subhanallah, mama na kanki ɗaya kuwa? So kike ki zamo mai ja da lamarin Ubangiji? A'a, amma dai ban san shi ne Ammi. Ke ma shaida ce na irin tsanar da nake yi masa. Mama na, da alama kina son na bubbuge ki yanzu nan kuwa Allah. To bari ki ji, Asim shine rufin asirinki ta ko ina. Shine wanda zaki zauna da shi ba tare da fuskantar kalubalen komai ba. Da haka ina umartar ki da ki daina wannan ikirarin tun kafin raina ya ɓaci da ki. Kuka ta kuma fashewa da shi tana cewa shikenan yayi nasarar raba ni da uwata, wallahi ba zan yafe masa ba. Shiru Ami ta yi sosai take bata tausayi, amma kalamanta akan Asim suna ƙona mata zuciya ainihin. Taho mu je, ki yi wanka ki sanya wani abu a cikin ki, sai ki ranka kira masallolin da suka wuce ki. Cikin gunjin kuka ta kama hannun Ami suka fito, dangi wanda suka halarta bikin sai sannu suke yi mata. Ami ce ke amsawa yayin da ita kam ke ta kukanta, ba ta ko jin kunyar idanun mutane. Wadda ta fito wanka sallaya ta hau ta jera sallolin tana yi tana istighfari domin yin su da ta yi ne a makare. Tana idarwa ta cire hijab ta haye gadon Ami ta kife kanta saman filo ta saki kuka. Ita ganin abin take kamar almara. Wai yau ita ce a matsayin matar Asim, mutum da ta tsane shi tun tana ƙanƙanuwarta har zuwa girmanta, amma sai gashi a ƙarshe shine wai ya zamo abokin rayuwarta. Wallahi ba zai yiwu ba, dole hakwanci auren nan ko ta halin ƙaƙa, ta furta da ƙarfi. In bana numfashi kenan ko a doron ƙasa ko? Sautin muryar sai ya doki kunnenta. A zabure ta miƙe tsaye a tsakiyar gada tana kallon sa idanu waje. Takowa ya iso fisgo ta faɗo saman chest nasa. Tsirawa juna idanu suka yi, zuciyoyinsu na harbawa. Lumshe idanunta ta tana tunanin abin da za ta yi masa ko ta ji sanyi a ranta. Ajiyar zuciya ya saki, wani sanyi na saukar masa cikin hat. Ji yake tamkar a mafarki, wai Amira yanzu a matsayin matarsa ta sunna take. Cije lips ta sauke bakinta saman kirjinsa. Ba to ya ji saukar cizo, sakin ta da hanzari yana marza wurin cike da jin zafi. Kaɗan ka so magani in dai har hannunka ba zai daina sauka saman jikina ba. Ta ce da shi cikin dishewar murya. Marmashi ya saki mai sauti ya kawo mata cafka ta daka tsalle gefe tana yarfe hannu. Wani marmashin ya kuma saki ya tura hannayensa cikin sumarsa yana cewa ai ni na ga ta kaina kuma tunda an tura min wacce ta yi kwantai. Tamkar sukar mashi haka ta ji tsigar ta ji shigar kalaman kwantai a ƙirjinta. Kuka ta fashe da shi daidai sadda Amila ta turo ƙofar ɗakin ta shigo cikin shirin tafiya gidan miji. Kallonsa ta saki murmushi, hawaye ya zubo mata. Ta isa gaban Asim ta kamo hannunsa zuwa inda Amira take. Ita ma hannunta ta kamo ta haɗa da na Asim. Ta ce duk tsawon rayuwata ban taɓa ganin ma'auratan da suka dace da juna ba tamkar ku. Don Allah ku yi haƙuri ku amsa junanku. Ku zama masu biyayya ga mahaifanku. Kada ku ba su kunya domin cikar burinsu kenan ganin ku cikin inuwar aure. Mun gode Aishatu, insha Allahu za mu ba wa mara kunya. Saɓani ba zai taɓa tasowa daga gidanmu ba. Ke ma Allah ya ba ku zaman lafiya da mijinki. Amin yaya. Ta amsa tana kallon Amira wacce idanunta ke kulle. Sis Mira, zan wuce, da fatan zaki sanya wa zuciyarki salama, ki zama mai yin biyayya ga mijinki. Bude idanun ce wanda suka yi jajar ta motsa lips a hankali ta ce, Allah ya baki zaman lafiya da kwanciyar hankali na har abada a gidanki. Amin sis.
Allah ya amsa tare da ke. Taɓe baki ta tare da zare hannunta ta koma bakin bed. Ta zauna ta tsira wa Miro idanu. Umma ce ta shigo ta ja hannun Amila suka fice ba tare da ta ce da su ƙala ba. Muryar Amira ta jiyo tana cewa, "Wallahi haɗa ni da kai ba zai taɓa amfana min komi ba. Ka duba ka gani, Umma na ta shigo amma ta kasa duban inda nake duk dan baƙin jinin da kake ɗauke da shi. Kai wallahi an gama cutata da aka kaɓa laƙaba min wannan bagidajen wai a matsayin miji ma. Kai cuna ni Juwairiya." Sai ta fashe da kuka. Ta kowa ya gabanta ya ɗauke ta da mari. Kafin ta dawo hayyacinta ya kuma dalla mata wani marin. Ihu ta ƙwalla, Ami ta shigo a hanzarce, hannunta riƙe da ƙaramin tire. Da sauri Asim ya amshe ta yana cewa, "Ami, diyarki tana da jinnu, dan Allah ku samo ni ku soma neman mata magani kafin a kawo ta gidana." Kalansa Ami ta kuma kalli Amira ta hango kwanciyar yatsu a face ɗinta. Tabbas ta san dukan ta yi don alamar marin na yanzu ne, amma sai ta murmushi kawai ta ce, "Kai ta nan ka soma duty aure tun yau? Ka tabbatar ka bata abinci ta ƙoshi, don rabanta da sanya wani abu a cikinta tun breakfast." Bata jira amsawarsa ba ta fice, haka kuma bata sake kallon side ɗin Amira ba, wacce take kuka har da gunji. Daurewa kawai Ami ta, amma haƙiƙa kukan yana ƙona mata zuciya. "Na shiga uku, ya gama raba ni da iyayena, wayyo Allah na, Rabbi ka amsa ruhina ya koma gare ka ko na huta da rayuwar takaicin nan." Ta furta cikin buga goshinta a jikin bed. Take jini ya soma biyo hancinta, dama ita ɗin gwanar iya haɓo ce. Kanta ya ɗaga sama tana kubcewa yana kamo ta. Ga jinin sai zuba yake tamkar an buɗe bakin tap. "Wallahi zan yaga miki mutuncin da ke takama da shi in har baki tsaya na taimake ki ba," ya ce da ita cikin fushi. Akan dole ta tsaya ya bata taimakon har jinin ya tsaya. Ya dubi abincin da Ammi ta kawo mata. Tea ne a cikin ƙaramin cup mai riƙe zafi, sai farfesun kayan ciki da fried rice. Tea ɗin ya soma miƙo mata ta kau da kai. Ya take mata toast ta saki ihu, ya make bakin tare da ɗora yatsarsa saman lips nasa, alamar ta yi masa shiru. "I'm full," ta furta cikin muryar kuka. "Kin san Allah, in har baki yi abin da na umarce ki ba, wallahi yanzu zan amshi haƙƙin aurena in ga ƙarshen rashin kunya." Idanu ta tsira masa, ya gyaɗa mata kai ya ce, "Tabbas." Amsar cup ɗin ce ta kafa kai, bata cire ba sai da ta shanye tas. Ya tura mata plate ɗin mai ɗauke da farfesun, ya kuma soma zuba mata rice ɗin a wani plate. Tamkar za ta yi amai haka take turawa. Ya crossing hannayensa saman ƙirjinsa ya zuba mata ice, yana kallon da take turawa abincin. Hawaye na zuba mata. Murmushi mai sauti yana mai cewa, "Maganin biri karen maguzawa. Yarinya da kada ki ci kiga aiki da cikawa. Iyaka daina barki da jin kunya kuma su Ami su ta samun albarka dan na mai da diyarsu cikakkiyar mace." Harara ta cillo masa ta ce, "Allah ya tsare ni da haɗa jiki da maneman mata wanda ba a san cutar da ya kwaso ba wurin yawon tasbar ɗinsa." Haɗe fuska ya miƙe, ita ma ta miƙe tana girgiza masa kai. "A'a my boy, me haka kuma? Kai da na bari ka bata abinci kuma sai na same ka tamkar wanda ya soma wasan boxing." Cikin sosa ƙeya ne ya fice cike da kunyar ganinsa da ta matse da Amira jikin bango. Kuka Amira ta saki tana cewa, "Kin gani? Kin ganin ma idanunki ko Ammi? Allah wannan in an kai ni gidansa kashe ni zai yi, sai dai ku zo ku ɗauka gawata." Mama na, na san ruwa baya tsami banza. Ba haka nan kawai ba zai matse ki ba. Tabbas na san rashin kunyar da kika saba kika yi masa. Share hawaye ta ta haye gado tare da juyawa Amin baya saboda ta ƙi goyon bayanta. Girgiza kai Amin ta tare da ficewa. Ya ilahi, ya tabbata da sun daina sona. Wayyo rayuwata, Allah ka kawo min ɗauki. Ta furta cikin zubar hawaye bayan fitar Ami. A'a Asim, har yanzu baka kwanta ba? Kai da ka ɗebo gajiyar hanya? Ai Abba, ba zan iya kwanciya barci ba ba tare da na miƙo godiyata ba akan wannan karamci da kai min. Yana magana ne yayin da ya iso gaban Abba ya zauna. Murmushin jin daɗin furucin nasa Abba ya. "Abba, na gode, godiya mai tarin yawa. Allah ya biya maka dukkanin buƙatunka na alkhairi. Allah ya sa a cika da imani. Allah ya yi ma kyauta da gidan aljanna ranar sakamako." Cike da annashuwa Abba ya ɗaga masa hannu yana mai cewa, "It's okay yaro na. Na gode ni ma da baka watsa min ƙasa a idanuna ba. Allah kuma ya bi bakinka ya amsa addu'o'inka. Amin ya rabbi," Asim ya amsa. "Yanzu tashi ka tafi ka kwanta, gajiyar hanya ta sake ka tukunna." Tam Abuna, good night. Allah tashe mu lafiya yaron amminsa.
Cike da nishaɗi ya fito daga falon Abu. Ami ya tadda zaune a main falo, tana ganin fitowarsa ta miƙe ta nufi hanyar ɗayan bedroom nata tana cewa, "Dama kai nake jira." Biyo ta ya jiki a saɓule yana addu'ar Allah ya sa ba wani sharrin Amira ta ƙulla masa ba. Suna shiga ta zauna saman stool, shi kuma ya zauna dab da legs nasa. "Yaro na, ina son in gargaɗe ka tun yanzu gudun kada tafiya ta yi nisa lamarin ya riga da ya gama bin jikinka ya zamo barinsa babban aiki ne." "Ina sauraron ki, Ami," ya furta cike da ladabi. "Ba komai ba ne ba illa kada ka sake sanya hannunka ka doki matarka, saboda haka yana janyo reni ya shiga tsakanin mata da miji, sannan kuma musulunci ta yi Allah wadai ga dukkan miji mai dukan iyalansa." "To Ammi, insha Allahu ba zan sake ba, na tuba, a gafarta min." "Ya wuce, my boy, a dai ƙoƙarin kiyaye gaba." "To Ammi, na gode, sai da safe." "Allah ya ba mu alkhairi." "Amin." Har ya kai ƙofar fita Ami ta ce, "Sai ka yi mana tafiyar dare ko?" Waiwayowa ya cikin yar dariya ya amsa, "Ai Ami, tun jiya ina garin Abuja, shi yasa su Adam ko da kuka yi ta kira na ba su same ni ba saboda na baro Dubai." "Oh, shi yasa ka yi mana zuwar bazata ko?" Cikin zolaya ta furta hakan. Sarai ya gano inda ta dosa sai ya fice da sauri yana mai cewa, "Allah Ami, ni ma fa auren dole nan fa aka yi min." "Ƙaniyarka na ce da wannan maganar taka." Ƙarasa ficewa ya cike da nishaɗi, ji yake tamkar an yi masa bishara da gidan aljanna. To masu saurare, a nan za.